Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Wannan sako za ku je an yi gagarumin bikin zagayowar ranar haifuwar jagoran Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. An gudanar da wani babban taro mai armashi domin taya jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, murnan zagayowar ranar haifuwarsa, inda ya cika shekaru 69 da haihuwa. An gudanar da taron ne a cikin ɗakin taro na zamani da Artificial wadda ke kan titin Magajin Rumfa a cikin garin Kano. Wannan wurin ya cika da manyan baki daga sassa daban-daban na Najeriya da ma ƙasashen waje, ciki har da dattawan matasa, shugabanni na siyasa, malamai da masoya daga kowane ɓangare na rayuwa. Bikin ya kasance cike da yabo da jinjina ga rayuwar jagoran, wadda ya shafe sama da shekaru yana bautawa kasa a hanyoyi daban-daban, daga matsayin soja zuwa gwamnan jihar Kano har sau biyu, ministan tsaro, senata da kuma jagoran tafiyar siyasa mai tasiri a kasa baki ɗaya. An gabatar da jawabi daga mutane daban-daban da suka bayyana irin yadda jagoran Kwankwasiya ya shafe rayuwarsa da kuma irin tasiri da yake da shi a fagen ci gaban al'umma. Masu jawabi sun bayyana cewa jagora ya zamo abin koyi, musamman wajen tallafawa matasa ta hanyar samar musu ilimi, aiki da ma a rayuwa, musamman ta hanyar Kwankwasiya Foundation. Bayan ga jawabi da addu'o'i, an kuma gabatar da nishaɗi da raye-raye na al'ada da suka nuna al'adun Hausa, wadda ya karawa bikin armashi da nishaɗi. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.